Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To, akwai ɗan wasu abubuwa da nake gani kwana biyu a media ɗin nan, wani abin da kuma yake ɗan bani mamaki. Bayan mamaki kuma sai na ga mutane suna masa fassarori da yawa. Ba a kan komai ba sai akan ɗan Kwankwaso da aka tura sunansa majalisa. Ni ba ɗan Kwankwasiyya ba ne, ni ba ɗan Kano ba ne, ni mutumin Gombe ne, amma kuma ina shiga sabgar siyasar Kano domin Kano ita arewa ce gaba ɗayanta. Wannan maganganu da ake ta yi na cece-kuce domin an tura sunan ɗan gidan Kwankwaso majalisa za a ba shi kwamishina, ina ganin akwai, a nawa tunani da na fassara, kamar akwai ɗan ƙarancin sanin tarihi. Idan ba zan manta ba, muna kwaikwayon Amerika ne. Akwai lokacin da Bush yake shugaban ƙasa, ɗansa kuma gwamna ne. Yana shugaban ƙasa, ɗansa kuma yana gwamna. Still ya zo kuma ya gama shekarunsa, ɗansa kuma nan ma ya zo ya tsaya ya sake zamtowa shi ne shugaban ƙasa a Amerika. Kuma duk abin da muke yi muna kwaikwayon siyasar Amerika ne. Wannan yaro kuma da ake magana ɗan gidan Kwankwaso, yaro ne matashi saurayi. Kuma mu kullum kiranmu muna so a ba wa matasa dama domin a yi amfani da hikimar da Allah ya musu, da basirar da Allah ya musu, da karatun da suka yi. Shin an fi son ɗan gidan Rabi'u Musa Kwankwaso ya zauna kawai, kar ya aiki, ko kuma kar ya shiga harkar gwamnati, ko kuma kar ya zamto a wai don akwai shi gwamna don sirikin, don yana auren 'yar uwarsu ya ba shi gwamna, ya ba shi kwamishina, shine abin da zai zamto abin da ba daidai ba? Muna so mu amfana da ilimin da Allah ya ba shi. Muna so mu amfana da baiwar da Allah ya ba shi. Muna so mu amfana da hukuma da yake matashi ne. Wannan ba abu ba ne da ya kamata a ringa cece-kuce in dai har da gaske muke muna kishin matasa kuma muna kishin kanmu matasa. Ba na tare da Kwankwasiyya, ba na layin Kwankwasiyya kwata-kwata, amma idan gaskiya ta zo ya kamata mu faɗe ta. Don ɗaukan ɗan gidan Kwankwaso a bashi kwamishina ba wani abu ba ne na aibu. Ɗan ƙasa ne, yana da 'yanci, yana da hakki a bashi. To shi kenan yau don babanka ya yi gwamna, shi kenan kai ba za a baka wani matsayi ba kenan? Shi kenan don babanka ya mara wani ya dawo gwamna, shi kenan kai ba za a ɗauke ka kai ma in akwai role, akwai inda za ka yi, akwai wani role ɗin da za ka yi playing, shi kenan kar a ɗauke ka a kawo ka kenan? Gaskiya wannan abun da Allah mutane mu daina ɓata wa kanmu lokaci, mu daina ɓata bakinmu, mu daina ƙarar da maganganunmu akan abubuwa da ba amfani suke da shi ba. Wannan bai kamata a ce komai ana mai da shi siyasa ba. Tunda shi wannan yaro na tabbata ba jahili ba ne, kuma na tabbata babu wata doka da ta hana haka. Babu wata doka da ta ce ba a isa a bashi jagoranci ko matsayi don babansa ya yi gwamna ko kuma don a'a gwamnan da yake kai ya auri 'yar uwarsa a ce wai ba za a bashi matsayi ba. Wannan gaskiya duk ina ɗaukansa a matsayin shirme da rashin abin yi da zama kawai a ɓata baki akan abin da bai da amfani. Abin da za mu lura da shi mu duba mu gani shine, shin a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da hakki a bashi matsayi? Shin a matsayinsa na ɗan ƙasa ba a isa a bashi wani matsayi ba saboda bai da waɗannan qualities ɗin? To da haka mu a ko da yaushe muna kira kawai matasa muke so a bawa. A ci gaba da empowering ɗin matasa. Kullum ana magana yara manyan gobe, yara manyan gobe. Kuma gashi an kawo yaran wanda muke tunani manyan gobe ne sun dawo manya. Kuma a zo ana ta cece-kuce, a zo ana ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, bai kamata ba, an yi son kai. Wannan babu son kai a nan. Ba batun son kai ba ne. Idan ana magana wai wasu sun wahala ba a ba su ba. To shi ubansa bai wahala ba? Shi wahalar akwai wanda zai nuna Kwankwaso wahala kan Abba? Abba kwamishina zai ɗauka ya ba wa Kwankwaso? Wani matsayi Abba zai iya ɗauka ya ba wa Kwankwaso a Kano? To shi kenan da Abba ya ɗauko ɗan Kwankwaso ya tura sunansa majalisa a tantance shi.
Shine an yi son kai ko kuma ba daidai ba ne? Constitution ne ya hana ko bayi da hakki shi yaro ɗin? Ya yi karatu, mu gwada shi ma mu yi amfana da ilimin da Allah ya masa, mu amfana da baiwar da Allah ya masa. Amma magana ana cewa ana son kai, an yi son kai, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kwata-kwata ba gaskiya ba ne. Kuma gaskiya duka waɗanda suke irin waɗannan surutai ina ɗaukan su a matsayin mutane masu son kansu, ba wai masu kishin ƙasarsu ba. Don idan ka ce ba ka so a bashi kishin ƙasa, kishin ƙasar kake? Don shi bai yi karatu ba? Ko kuma don shi jahili, ko kuma a'a shi ba abin da zai iya yi, ko kuma a'a akwai waɗanda suka wahala da yawa ba ɗauka aka ba su ba sai shi? Idan wahala ne, akwai wanda ya kai Kwankwaso wahala? Sau nawa Kwankwaso yana tsayawa a kan Abba, Allah bai ba su nasara ba sai a wannan karo. Duk da ma bana tare da layinsu, bana Kwankwasiyya, bana layin Kwankwasiyya. Amma in gaskiya ta zo dole mu faɗe ta. A ba wa yaro 'yancin shi, a ba wa yaro damansa. Yau ko da Kwankwason ne gwamna, ya ɗauko ɗansa ya ba wa ɗansa kwamishina, ya san akwai abin da za a amfana da ilimin da ɗan yake da shi. Tunda dokar ƙasa ba ta hana ba. Muna kwaikwayon America. Shugaban ƙasa yana shugaban ƙasa, ɗansa kuma yana gwamna. Still da ya gama kuma wancan tenuwan, still ɗansa ma ya zo ya sake tsayawa takarar shugaban ƙasa. Ɗan ya dawo shugaban ƙasa kuma still ƙanin ma nan ma yana gwamna. Kwaikwayon da muke, kwaikwayon siyasar America muke. Da Allah mutane mu daina wannan magana na son kai. Kuma ina kira da babban murya. Abba Kabir Yusuf, idan ka ce za ka janye wannan abun saboda surutu, gaskiya baka kyauta wa kanka ba. Ka nuna wa duniya kai rago ne, ka nuna wa duniya cewa lalle lalle kai kanka baka san menene dimokuraɗiyya ba. Siyasa ta gaji wannan. Duk abin da kai komin kyansa wani zai ce bai da kyau. Duk abin da kai komin burgewa wani zai ce baka burge shi ba. Da haka kar a janye, kar a janye wannan matsayi da tantancewa da aka tura sunansa a tantance. A zuba ido daga lokacin da aka je za a tantance shi, da abin da zai karanta na tarihin rayuwarsa, da karatun da ya yi, da kuma tambayoyin da aka masa, daga nan zai determining akwai amfana da za a yi da shi ko babu. Don Allah Abba Kabir, don darajar Manzon Allah kar ka fasa. Idan ka fasa wannan abun ka ƙara tabbatar wa duniya kai rago ne. Kuma ka ƙara tabbatar wa duniya kai ba mai ba wa ɗan adam 'yancinsa ba ne wanda yake da shi. Kamar yadda kake da 'yanci ka tsaya ka nemi gwamna, dokar ƙasa ta baka dama ka ce. Haka kana da 'yancin ka ɗauko wanda kake so ka yi aiki da shi. Muddin ba ya saɓa wa doka ba ko kuma bai cancanta ba. Da haka ni ba ɗan NNPP ba ne, ba na NNPP, na yaƙi NNPP, ban so Abba ya dawo gwamna ba, Allah ya ba wa Abba gwamna. Wanda na so ya zamto gwamna mai gidana shine Gawuna, kuma saboda sanin halayensa ne ya sa na fito na ba da tawa gudumawa a kan Gawuna. Kuma har yau ina tare da Gawuna, kuma har gobe ina tare da Gawuna, kuma har jibi Gawuna ya cancanta, Gawuna ya cancanta, ya inganta ya riƙe ƙasar nan gabaki ɗayanta ma ba wai iya jihar Kano ba. A gaskiya Abba ka janye wannan, ka nuna cewa kai baka san halacci ba. Idan ka janye wannan sunan baka yi wa Kwankwaso halacci ba. Don na yi imani da amanna ba Kwankwaso ba ne ya ba da sunan ɗansa. Kai ne ka ga ya cancanta ya dace ka ɗauko ka ba shi. To da haka tun da yaron nan babu wata dokar da ta hana ya dawo kwamishina. Kar ka yadda ka ce za a ja da baya. Siyasa duk abin da ka yi wallahi tallahi komin kyansa sai an ƙalubalance ka. Da haka da Allah, da Allah, don Allah, don Allah kar ka ce za ka janye. Batun wahala kuma babu wanda ya fi ubansa wahala. Wanda suke cewa ga waɗanda suka yi wahala suka fi yaron wahala. Ƙaddara ma shi bai ma san me aka yi ba, yana karatu a Ingila ko kuma yana can yana zaune a Amerika. Sai a duba abin da ubansa ya yi in shi bai yi komai ba. Wahala ka nuna Kwankwaso wahala NNPP a Kano? Me bai gani ba? Na adawa. Kuma har yanzu muna kan adawa kuma za mu ci gaba da masa adawa. Da haka Allah ya mana mai kyau, Allah ya wuce mana gaba.